Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba-lumba ce wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya. Kin dawo?
Umma, Umma. Me Baba Laminde ta zo yi a gidan nan, Umma?
Haba Nadiya, ya zaki faɗo haka wuf kamar an je hoki ba ko sallama? Me yake damun ki?
Umma, me ta zo yi?
Kamar Lamun da ce sai kin tambaye ni me ta zo yi gidan nan? Zuwa ta muke tattauna akan maganar tashin mu mana. Na gaya mata matsalar da muke fama da ita ta game da aljanun da suka dame mu a cikin gidan nan.
Umma, me yasa zaki gaya mata wannan maganan? Sirrinmu ne fa, Umma.
Haba dakata Nadiya. Me yake damun ki ne? Ina da wata aminiya ne da ta wuce Lamunde? Dan me bazan gaya mata matsala ta ba? Kuma gashi har ta samo mana mafita cewar mu ma yi haƙuri mu ɗan saurara, akwai malami da za ta kawo wanda zai yi roƙon Allah, a yi addu'a, a yi karatu, a sassauke Kur'anai, duk aljanun da suke cikin gidan nan ma za su bar gidan.
Malami, Umma?
Menene a ciki?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, me yasa zaki gaya mata wannan magana haka? Umma, bai kamata ba.
Ke dan Allah dakata, kina ce min caca, kina ce min surutu. Ba inda za ni, aljanu karuwa suke, akwai abin da ya fi ƙarfin addu'a ne? Za a yi addu'a a kore su.
A Umma, ni wallahi gaskiya in ba za mu tashi mu tattara kamu a yau yau mu bar gidan nan ba, wallahi za a neme ni a rasa ni, Umma.
Iko sai Allah. Ke Nadiya. To.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da aiki. Da Allah, shugabanku nake son gani.
What happened, madam?
Shugabanku nake son gani.
She's not hearing English.
Ask her what happened.
Madam, wai me ke da tafi da ke?
Akwai abin da ke kani shugabanku, shi nake son gani. Gurin sa na zo.
She said that she wanted to see our DPO, so.
Tell her she cannot see him because she did not take any permission. She did not communicate with him. Did he permit her to come?
Ya san da zuwanki?
Bai san da zuwa na ba.
To gaskiya ba za ki samu ganin shi ba tunda bai san da zuwanki ba.
Ba fa zai yi ba fa, haba ƴaƴan nan, ko kuma da wata iri ya mana.
Tell her here is this is police station, it's not market, madam.
Madam, dan Allah ki rage muryarki, nan police station ne, ba kasuwa ba ne, so ki daina daga mana murya. So ya kamata ki sassauta muryarki, madam.
Oh. To ni na ruwa na san da ni ban san da wannan ba. Kun ga, dan Allah kun kusa na haife ku ne ko? To ina so ga shugaba, ni ba bana jin turanci ba.
Mama, ba batun aihuwa ba ne, me yake tafi da ke kawai shine.
Shi nake so gani in gaya wa abin da ke tafe da ni, lokaci na kurewa.
She said she wanted to see me. I don't know.
Go and inform the DPO.
Okay, ina zuwa. Moksa. Sa wata mata ne ta ce tana son ganin ka, sir.
To a ce wace ce da kai na take?
Sir, I didn't know, sir. Tana muna ta stopping ɗinta, ta ce lalle lalle sai ta gan ka, sir.
To a ce ta shigo.
Said I let us come in.
Okay, take her to the DP office. Take her to the
Yawwa, to. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Yawwa Hajiya, sannu da zuwa. Bismillah, bismillah, zauna.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Sannu da aiki.
Yau ina gajiya.
Ya aiki, ya jama'a?
Ya lafiya.
Sannu, ranka ya
Ki dan yi haƙuri, kin same ni busy, kin san yanayin aikin namu sai a
Ya za a yi, ba komai, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Na'am.
Labarin da aka daɗe ake nema shine na zo da shi yau. Yarinyar Nadiya, na ganta da idona.
Nadiya?
Ƙwarai kuwa. Da idona na ganta, eh.
Alhamdulillah, to ai shikenan. Yanzu dai kina da komai, kin san a ina kika same ta, kina da inda kika same ta?
Sosai ma kuwa.
Ina zuwa. Yawwa, Sajan Ahmed.
Bonsa.
Oi.
Ranka ya sa. A ranka daɗe, wannan case ɗin nan ne na 'yan kidnappers ɗin nan.
Eh.
Akwai Alhaji Buhari mai ado dan mata wanda aka kama shi aka tatse shi suka yadda shi can gefe ɗaya, da kuma Hajiya Lubna. Shi ne case ɗin na ce bara in kawo maka.
Hold on, yayi kyau, yayi kyau. Okay, ba komai, zan duba.
Okay, sir.
Jamila, kin san me nake so da ke? Na ga na yi nasiyar, na yi faɗan, na yi masifar, komai bai yiwu ba. Yanzu me abin yi?
Hafsa kenan. Yanzu dan Allah Hafsa, kina ganin laifi na wai dan na yi irin wannan abubuwan? Ta ya za a yi ma ba zan shiga wannan yanayin da nake ciki ba? Kina ganin da yadda mijina ya kore ni, kina gani. Sannan na je gida na yi wa iyayena bayani, su ma sun ƙi karɓar uzurina. Sannan ga jama'a 'yan gari suna mun kallon, suna mun ke wata fassara ta daban wadda ban san ma ni abin da suke nufi ba. To ta ya za a yi za ki ce ba zan damu ba?
Kar ki damu, yanzu za mu tashi mu je wajen Umma. Zan wanke ki a bakin taban da suke kallon ki da shi. Kar ki damu, ki bar komai a hannuna.
Yanzu kina ganin Umma za ta yadda da maganan ki in kin je?
Insha Allah za ta karɓe ki.
To, Allah ya sa. Ƙawata, ina godiya sosai da irin kulawar da kike nuna min. Bayan da abin da zan ce miki gaskiya sai dai kawai in ce miki na gode.
Kar ki damu, mu shiga ciki mu ɗauko mayafinmu sai mu tafi wajen Umma.
A kin sa yau ne na yi dariya. Bari in je in ɗauko gyale.
Kar ki damu, ba matsala. Kai, Allah sarki ƙawata Jamila. Ina tausayinta, idan ta shiga cikin matsala ne ma cikin damuwa nake shiga. Amma insha Allahu sai na fitar da ita daga cikin wannan damuwa da take ciki. Ba zan bar ta a ciki ba.
Ya lafiya?
Gidan ne a kulle.
Amma kai ka san wace ce ni kuwa?
Kyakkyawar mace mai zubi da tsari.
Alawa ta, alawa ta, gwanda ta, gwanda ta.
Lafiya?
Kaga rasuwa fa aka mana, kuma mamanmu ba ta da lafiya.
Ayya, Allah ya ji kare am. Dan Allah zaka iya taimaka min da lambar wayan shi?
Baji baji ga wani abun mamaki karɓa nan.
Har da tsaraba.
Buɗe ki ga mene buɗe nake in tara.
Niƙab.
Niƙab ne mana. Samarin birni yanzu na su canza matan tunani. So kike rabu da ke ana ganin kyakkyawan fuskan nan? Ko wannan ki idanuwan ki iwa madara.
Ta yarinyar nan ta ce dole sai na iya tsara zance kamar wancan dan iskan. Alƙur'an ta haɗa ni da aiki. Ba komai, na san ai zan burge ta. Bari mu gani. Kai, wallahi na burge kaina ni kaina. Ko da ranaku ba za su ba mu damar haɗuwa ba. Tunani ba zai kasa isowa inda kike ba.
A ina ka koyi waɗannan maganganun haka, Haladu?
Duba ki gani. Duniyar so daga can nake.
Duniyar so.
To bari ka jin gaya maka, ni masifa ce ga samari. Sannan ni bala'i ce da kaddara mara kyau ga duk saurayin da ya kasadar fadawa soyayya.
So yana ganin abubuwan da idanu ba sa gani. Yana jin abubuwan da kunne ba sa ji. Yana samar da abubuwan da ba za su yiwu ba. Dan Allah, na roƙe ki da Allah ki ban dama mana.
Me yasa?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
In dai shiga rayuwar ki kaddara ce, to ina fata Allah ya haɗa ni da wannan kaddarar na har abada.
Kai.
Haba musti, me haka?
Dan Allah, gidan su Bahijja ta zo gaisuwa fa, yau kwana ɗaya da rasuwa, dan Allah kakkai abin kunya mana.
Ka taɓo min inda yake mun e daɗi. Kaga yarinyar nan Saratu Yacce nake ƙaunarta.
ɗauka.
Ko babanmu ba na son saka.
A kan ki fa zan iya jure duk wata masifa da bala'i.
Kuma sannan idan nema laifi zaka iya duka na ba?
Wai ko kin daina sona ne?
A'a.
Masha Allah. Ashe kina sona kenan.
A'a.
Kinga, da Allah dakata ki ji.
Masoyiya ta yanzu ana banni, ana can ana can ganin yan banni tana ta tunani na. Ma ga nan ina tunanin ki Saratu.
To ni oga tubil azaba na zo, ashe wannan yarinyar da kafarka kafarta kuka je birnin nan saboda tsaro ba dan tsoro.
Saboda kada a yi abin kunya.
Alo aba ina don kwali ija hula.
Harira, yanzu wace soyayya zan miki wadda tafi wannan?
Ga yanzu ku riƙa ce min ango.
Kinga, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ba na son sake cutar da ke so biyu. A halin yanzu na zaɓa abokiyar rayuwata, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri dan Allah.
Yanzu na fahimci akwai mutanen da ba a halicce su don rayuwarka ba.
Kai, kai, wayo Allah soyayya.
To shikenan, na yarda na rasa soyayya. Shin zan iya samun abota?
Insha Allah za ki samu sosai ma kuwa.
Haba musti, akan me zaka dinga yi min irin wannan? Da Allah ni ba na son irin wannan da Allah.
Zuciyata tana buga tare da ta wani daban ba kai ba. Wai me yasa ba za ka fahimta ba?
Kawai kice kina so na, ko da bai kai zuciyarki ba.
To shikenan, amma ka matsa min in ci. To shikenan, ina son ka. Ba na son ka. Ba na son ka. Ka fita daga rayuwata da Allah.
Oke, Saratu. Yawwa, eh Saratu. Eh, Saratu ai ta koma. Ta koma?
Ta koma garin su. Yau da sassafe ta koma.
Yau da safen nan?
Yau da sassafe ta koma.
Ina, ba zan taɓa zama a yau ba ban ganta ba. Ya zama dole yau zan tafi garin nan, kuma a yau zan ganta insha Allah.
Yaushe ya zo?
To shi oga, ni dai ina tunanin jiya da daddare ya shigo.
Ya yi dare ɗaya kenan a garin nan. Kai ya kuma yin wani daren ba ma a garin nan ba, a duniyar gaba ɗaya. Idan hakan ba ta faru ba, ku ba za ku sake yin wani daren ba.
Mutanen nan dai kin sani sarrai su fa su danna haƙƙin marayu gurin su ba komai ba ne.
To mama, kawai bari in je in same su mana.
Ki je ina? A'a.
Harira ta, me yasa kike neman fitina da ni ne?
Ai kai ne kake tsokano fitinar.
Naji, amma ke kuma ke kike taso abin da ya wuce. Me kun ki baro shi a can sai ki ɗauko ki kawo shi nan wajen.
Haba yaya, kai da za mu je ka samo kuɗin auren Harira?
Dan Allah da gaske?
Wallahi.
Wata yarinya Saratu a wannan garin, fara matsagaiciya haka, kyakkyawa haka.
Saratu, Saratu ai suna da yawa a garin nan. Gaskiya ba zan iya gane wadda kake nufi daga ciki ba.
Eh, ita doguwa ce, fara haka, kyakkyawa, mai maɗan matsakaicin jiki.
Ni ba na gane kyau a tare da mace, fara da baka kawai nake iya tantancewa.
Amma bawan Allah, in tambaye ka, yau yaushe?
Da yau da jiya da gobe duk na Allah ne. Ka zo kana neman wata, ni kuma kaina nake nema, tun jiya ban ganna ba.
Tun jiya baka gane kanka ba? Gaskiya matsalar ka ta fitawa. Ni wani nake nema, kai kuma kanka kake nema. Don haka Allah ya bayyana ka.
Ki sami yaron nan ki yi magana da shi. In har da gaske kuna son junanku, to ya zo ya same ni mu yi magana. Ta tsayawa kuna fira haka nan.
Kar ku damu, ni yanzu zan je in same su, amma dai farko ne a fara kawo abinci in ci, don wallahi yunwa nake ji.
Kebi. Da Allah, wata yarinya nake tambaya, wata ana ce mata Saratu, an ce a garin nan take.
Saratu?
Eh, Saratu.
Ban san ta ba.
Kaga Iro, Iro. Yawwa, da Allah tambaya ne, ko da Allah ya sa ka sani. Ina tambayar wata yarinya Saratu. Wata ɗan kyakkyawa, wata mai matsakaicin jiki haka. Yawwa, bawan Allah, na san zaka gane ta.